بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أفضل الأنبياء والسيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da karatunmu na Tuhfatul Hukkam na Alqadi Abubakar Al-Asimi. A yau insha Allah za mu yi darasi na 92, kuma za mu tashi faslun fil umra wa ma yulhaqu biha, wato fasalin da ke bayanin umra da kuma abin da ake riskar da shi ga umra, shine alminha da al-ikhdam. Abin da ake cewa al'umra shine tamliku manfa'atin hayatan muta bi ghairi iwadin insha'an, mallakawa mutum wani abun amfani ko amfani na wani abu tsawon rayuwarsa ba tare da ya ba da wani abu ba, ko ba tare da ya yi wani alheri kafin a masa wannan ba. Wannan shi ake cewa al'umra. Ma'ana kamar mutum ya baka gida ya ce ka zauna iya rayuwarka, kaga kyauta ne, amma na ce mata umra saboda an ce ka zauna iya rayuwarka. Mutum ya baka shago ya ce ka ci gaba da kasuwanci a ciki, ko kobo kar ka bayar iya rayuwarka, ko kuma zuwa shekara kaza. Ko ya baka gona ya ce ka ci gaba da nomawa iya rayuwarka, ko ya baka lambu ka ci gaba da tsintan 'ya'yan itatuwan kana cirewa kana siyarwa kana ci iya rayuwarka, ko wani fili ka dinga karɓan hayansa, hayan kuɗin wannan filin, kuɗin hayan wannan filin iya rayuwarka ko zuwa shekara kaza. Wannan shi ake cewa umra. Wato shi amfani ne aka baka na yau da kullum zuwa wani lokaci ko kuma iya rayuwarka. Amma a mace ta umra saboda galibi iya rayuwar mutum ake ba. Amma idan mutum ya baka gida ce ka zauna har lokacin da ka mallaki naka, to shi ma umra ne. Har lokacin, ko da za ka kai shekara 20, ran da ka mallaka sai ka fita. Ko kuma ya ce ka zauna a gidan nan shekara 2 ko shekara 5 kyauta, to shi ma ana ce masa umra. Ko ya baka bishiyar dabino ko mangoro ka dinga tsinta iya rayuwarka ko zuwa shekara kaza, wannan ana ce masa umra. Wannan shi ma yana daga cikin abubuwa na alkhairi wanda ake yi. Mun yi bayani akan kyauta da sadaka a darussan baya. Wannan kuma amfanin abun za a baka. Kan mutum yana da kamfani, sai ce duk riban da ake samu a kamfanin a dinga baka tsawon rayuwarka. Ko ya baka riban kamfaninsa na shekara 5 ko shekara 10, wannan ana ce masa umra. To ba sai usul kawai ba, usul su ne misalin da na yi: gona, lambu, gida, shago, kamfani da sauransu. To ko da ma abubuwan da ba usul ba ne, da wani mutum ya baka mota ya ce ka yi ta hawanta zuwa shekara kaza, ko har ka mallaki taka, ko iya rayuwarka, ko har ta mutu, wannan shi ma ana ce masa umra. Ko mutum ya baka riga ya ce kai ta sa ta zuwa shekara 2 ko shekara 3, shi ma umra ne. Ko ya baka handset ɗinsa ka sa sim ɗinka a ciki har lokacin da ka mallaki naka. Misali a ce handset ɗinka ya faɗi, sai ya baka zuwa kai ta amfani da shi zuwa shekara 1, 2 in ka sai naka, shi ma ana ce masa umra, domin an baka amfani da me, da abu. To abin da yasa ya bambanta da aro, saboda shi ana sa masa lokaci mai tsawo. Galibi za ba baka aron abu a ce wata 2, wata 1 ka je ka dawo da shi, amma wannan tsawon rayuwa ne, za ka dinga amfani da shi ko zuwa lokaci mai tsawo, lokacin da aka yanka maka. Za ga mutum yana tangal-tangal, haya na gagaransa, sai ka ce ga gida nan ka ci gaba da zama har lokacin da ka mallaki naka. Kaga ka raya shi kenan, ne ma'anan umra. To da makamancin irin wannan.
To shine malam ya ce hibatu ghallatil usul al umra bi hawz al asli hawzuha istaqarra dula hayati mu'marin aw mudda ma'lumatin kal'ami aw ma ba'da wa bai'uha musawwagun lil mu'mari min mu'mirin aw warisin lil mu'miri. Hibatu ghallatil usuli, kyautan amfanin usul. In an ce usul, gidaje, gonakai, filaye, shaguna. To ba da riban wannan galla shine riba, amfanin da ake samu. In yayin itatuwa ne, ka je ka yi ta fitarwa, ko ka je ka yi ta nomawa, ko a dinga baka kuɗin hayan, ko ka ci gaba da zama, shi ake cewa galla, wato amfanuwa da wannan abu. Idan ba da kyautan amfanuwa na gidaje da filaye da gonakai da shaguna da kamfanoni da gidajen mai, sai aka ce an baka duk abin da ake samu na amfanin kai an baka, ko ka je ka amfani da shi, ko ka ba da haya, ko ka dinga karɓan haya. Wannan al'umra shi ake cewa umra da Larabci a istilahin malamai fiqh. Ya sha bambanci da hiba, kyauta an baka gaba ɗaya ne, wannan kuma an baka amfanuwa ne. Yace hauzuha, karɓan wannan gallan, wato amfani na gidan ko gonan, istaqarra, yana tabbata ne bi hauzil asli. Sai ka koma bi hauzil asli, da karɓan asali. In an ce gidan nan an baka shi ka dinga amfani da shi tsawon rayuwanka, to sai ka karɓa sannan wannan umran ta tabbata. Da kafin ka karɓa zai mutu, shikenan ya zama gado. To sai an baka makulli. In gona ne, sai an miƙa maka ita. In shago ne, sai an baka makulli. In wani abu ne, riga ne, sai an baka ita. Ko ma menene, sai ka karɓa sannan yake tabbata. Don ka karɓi asalin, shikenan ka karɓi amfani. Gashi dai ba duka aka baka kyauta ba, amma dole sai ka karɓa, tana hannunka tukuna. To shine za a ce umra ta tabbata. Da zan an yi haka, shikenan an baka kyauta. To me bambancinsa da wuko da waƙafi ko hubusi? Bambancinsa da waƙafi ko hubusi, shi waƙafi har abada bai sake dawowa hannunka ko hannun magadanka ba. In ka ce wannan gidan na ba da shi waƙafi ga fakirai, to har abada ba zai dawo ba, ba dama kai kyauta da shi ko ya dawo hannunka ko kuma ya dawo hannun magadanka. Za a ci in wayannan fakirai sun ƙare a sa wasu, wayannan in sun ƙare a sa wasu. Amma in ka ce umra ne, na bawa ne ya zauna tsawon rayuwarsa, to in ya mutu abin zai dawo hannunka, in ka mutu a lokacin zai dawo hannun magadanka. In ka ce ka bashi na shekara 1 ko 2 ko 5 ko 10, shekarun na ƙarewa abin zai dawo hannunka, kuma za ka iya sai da abin. Wannan shine bambancinsa da waƙafi. Waƙafi ka bawa Allah har abadan abada. Wannan kuma ka bayar a dan yi amfani da shi zuwa wani lokaci ne, ko a ayyana lokacin a ce shekara kaza, ko kuma a ce iya tsawon rayuwanka, ko ba a san shekara nawa za ka yi ba, ko kuma shi mutum ya ce iya tsawon rayuwa na, in na mutu ka ba wa magada. Shikenan yana mutuwa wanda ya baka din gida koma na magada. In kuma ya ce iya tsawon rayuwarka, ko ya mutu gidan bai zai koma magada ba sai ran da ka mutu, sai koma wa magada. Wannan shine bambancin su. To sai ce dula hayati mu'marin aw mudda malumatin kal'ami aw ma ba da. A ba da amfanuwan wato usul, su ne gona ko fili ko shaguna. Malam ya ce usul, amma ko ba usul ba, ko riga ce ko takalmi ne aka baka kai amfani da shi har ya mutu ko har ka mutu, wannan ya zama umra. To dole hayatin, tsawon rayuwa, dole hayatin mu'mari, tsawon rayuwan wanda aka raya, wato wanda aka yi wa wannan alherin kenan, ya ci gaba da amfani da shi tsawon rayuwarsa. Wato in kai wani, in ka masa irin wannan, ka da shi daga talauci kenan. A ce wani lambu ne, akwai mangoro, akwai ayaba, akwai goba, akwai shanu da nono ana sayarwa, shikenan kaga kamfani ka bashi kenan. Duk abin da ake samu na riban wannan abun nasa ne tsawon rayuwarsa, shikenan. To haka nan wasu gidaje in kace ya ba da hayan su kawai ka bashi ya dinga karɓan haya, sun ishe shi rayuwa, sun ishe shi.
Tula hayati mu'marin, tsawon rayuwan wanda aka raya, wanda aka bawan kenan, aw muddatan ma'lumatin, aw muddatin ma'lumatin, ko kuma tsawon wani lokaci ma'lumatin abun sani, kal'ami kaman shekara ɗaya, aw ma ba da ko abun da ke bayan shekara ɗaya, bayan shekara 2 kenan ko uku, ko dai a ce tsawon rayuwanka, ko a baka ka yi amfani da shi zuwa shekara 1 ko shekara 2 ko shekara 3 ko makamancin wannan. Kenan umra ba sai an ce tsawon rayuwanka gaba ɗaya ba, ko da wani ɗan lokaci ne aka ayyana. Sai baka kana neman gidan haya, sai ce ka zauna shekara 1, bayan shekara 1 sai ka fita, ya maka umra. Ko kuma yana gini, sai ka bashi ka ce zuwa shi kake ga za a gama ginin ka zuwa shekara 2, to ka zauna zuwa shekara 2, kafin nan ka gama naka. To umra kenan. Kai ko wata ɗaya baka in dai kyautan ya zama umra. Wato ya baka abin da zaka rayu na ɗan lokaci, na ɗan lokaci. Yace wa bai'uha musawwagun lil mu'mari min mu'mirin aw warisin lil mu'miri. Wa bai'uha, saida wato abin da aka baka gallan sa, ko sai da gallan, wato ainihin amfanuwan, musawwagun halal ne lil mu'miri, ga wanda aka bawa. Amma in zai sayar, zai sayar ne lil mu'miri, ga wanda yake rayawa, wanda ya ba da kyautan, aw warisin, ko mai gado, lil mu'miri, ga wanda ya ba da wannan abu. Wato kyautan, idan aka ce wannan gidan ka zauna iya rayuwanka, ya halatta ka sai da wannan zaman da za ka yi iya rayuwarka ne, amma da sharaɗi ya zama wanda ya baka gidan ka zauna shi za ka sayarwa. Kaga a nan akwai garari a ciki ba, domin ba a san zuwa shekara nawa za ka rayu za ka mutu ba. To ka in wani da ne in ka sayar masa zai zaci shekara 10, bayan shekara 1 sai ka mutu, ba san shi za ka. To wannan kaga ciniki ya shiga, wannan ba za a yi da wannan ba, don wani majahul aqiba. Amma tun da umra alheri ne, kuma abu ne zai dawo wanda aka yi wa alherin, wanda ya yi alherin, babu wani matsala. Idan aka ce ka zauna gidan nan tsawon rayuwarka, sai ka ce to na karɓa, amma ka sayi zaman da zan yi iya tsawon rayuwar na, ni zan ci gaba da zama a inda nake. Sai ce to na saya miliyan 3. Shi wanda bakan sai ka ce ma, sai ce maka ya saya miliyan 3, sai ka ce kawo kuɗi, sai ka yi miliyan 3 ka je ka jari ita, ka ci gaba da zama a inda kake. Halatta, saboda wanda ya bakan shine zai saya. A nan babu wani wannan, ba wani dukan hanci ko wani abu, alheri ne kawai aka baka. Maimakon ya baka zaman, ya baka kuɗi, shikenan. Amma wani mutum a gefe bai zo ya saya ba, wani mutum a gefe, don ba san me yawa, zai zo ya saya. Saboda haka wa bai'uha, sai da galla na abin da aka baka kai amfani da shi tsawon rayuwarka, wato riban ko amfanuwan, musawwaghun, abun halattawa ne, lil mu'mari, ga wanda aka rayar din, wanda aka bawa wannan abun, sawa'un shago ne ko gona ko menene, dan zaman da zai yi din ko kuɗin hayan da zai karɓa, kai ce na sayar maka wannan amfanuwan da kace ne da shi. Amma min mu'miri, daga wanda ya rayar da kai din, wato wanda ya baka wannan abun, ba da ka sayar wani sai, saboda nan ga bai da, amma sai an ko kuma cinye su, ya sai mai gidan da ya baka ko fili ko gona, to in ya rasu ya halatta ka sayar wanda ya gaji gidan. Ai duk ɗaya ne, wanda ya gaji gidan in ya saya yanzu yana buƙatan zai amfani da gidan ne, ya halatta. Shine awwarisin, ko mai gado, lil mu'miri, ga wanda wato ya rayar din, shine wanda ya ba da wannan alheri. Sai ka gyara naka idan irin nawa ne, lil mu'miri, ba lil mu'ammari ba, lil mu'miri. Kun fahimta? Eh, ba za to an ce wari lil mu'ammari, ai ma'anan ma ba ta fito ba. A ce ko ka sayarwa mai gado na wanda aka raya, a to shi wanda aka rayan ya zai sayarwa magajinsa? Kaga can ba an ce wanda ya raya, wanda ya ba kyauta, aka ce ko mai gado, sai in ba kenan. To amma kai an baka abin nan, sai ka sayarwa ɗanka.
Ba yadda bai san me ya saya ba. So da haka lil mu'miri ne, ga wanda ya bayar din, ba mu'ammari ba, ma'anan ba ta fito ba. Sannan na biyu kuma baitin ya kare kala. In ka ce wa bai'uha musawwagun lil mu'mari min mu'mirin aw warithin lil mu'ammari, ba baiti ba ne, bai zama waƙa ba. Amma wa bai'uha musawwagun lil mu'miri min mu'mirin aw warithin lil mu'miri, kaga miƙe kenan. To ka gyara mu'miri, mustaf'ilun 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 mustaf'ilun. So ya halatta ka saida wannan abin da aka baka na galla ne, abin da za ka yi amfani da shi, amma ga wanda ya baka, ko nawa ya saya, babu matsala a ciki. Wa ghallatul haywan in tuhaf faminha tudu'a wa laysa tushtana. Ghallatun, wato abin nan riba ko kuma amfanuwa, lil hayawani, ga dabbobi, in tuhab, idan aka bayar. Sai aka baka sani aka ce ka dinga tatsan nonon ta iya rayuwanta, kana tatsa kana sayarwa. Ko raƙumi, ko aka baka doki aka ce ka dinga hawansa, ko jaki ko raƙumi ka dinga hawansa, ba naka wani, amma an baka amfanin amfanuwan da ake da shi, to ya halatta shi ma. Sai ce in tuhab, in an ba da ko da to min hatun tudu'a, wannan ana ce masa minha, minha ko maniha, ko kana ce mata minha, kuma sai su tushe ba ni san da ma'ana ya halatta, ita ma mustahabi. Kaga ba ta da bambanci da umma. Kamar in usul ya ce umma gida ne ko gona ko fili ko shago ko gidan mai ko kamfani, in an baka amfanan da ake yi da shi, kai ta amfani da shi tsawon rayuwarka ko wani lokaci mai tsawo, sai a ce maka umma. Amma in dabba ne aka ce to ga saniyan nan ka dinga shan nonon ta kana sayarwa in kaga dama, ka dinga tatsan nonon iya tsawon rayuwarka ko rayuwarta, ko kai ka mutu ka barta ko kuma ita ta mutu ta barka. Wannan ana ce masa minha, ana ce mata minha. Shi yasa ya ce in tuwa, in an bayar, fa minhatun tudu'a, ana kiranta da minha, wato kyauta, walaysa kuma ba a nisantanta, saboda ai alheri ne. Sai baka saniya ce ka ci gaba da tatsan nononta, ko raƙumi ka ci gaba da hawansa kana ɗora masa kaya, ko akuya ka ci gaba da shan nononta. Kaga wannan alheri ne aka maka, yana daga cikin attabarru'at. Wannan babu laifi idan an yi haka. Zuwa kai ta ma minha ki tamliku lati haywani kallabani war rukubi, shine a mallaka maka amfanin dabbobi, kama a mallaka maka nonon da suke bayarwa ko kuma hawansu da ake kai ko aiki da su. Mutum yanzu yana da bujumaye guda biyu, sai ce ya baka tsawon rayuwarka ko hasuntu ko na shekara 3, bana ce masa minha, ya halatta, kuma abu ne mustahabi, ana son haka. Wato rayuwa zaka ga me bukatan mutum sai ka bashi wanda abun da zai dinga amfanin sa yau da kullum, ba wanda yanzu zai kare. Wanda yanzu zai kare yana da kyau ka bashi, amma ka sani gobe ma zai nema, jibi ma zai nema. Ka dinga ba mutum na bukatansa yana da kyau, amma da za ka hanya ka bashi jari, ka bashi wani abu wanda kullum zai masa na bukatan yau da gobe, da yafi, da yafi. To za ka yau da gobe kullum yana sa kila har ya tara nasa shi. To ya ce wannan, ya ce ba a nisantansa, ma'ana shi ma mustahabbi ne, saboda yana daga cikin al-ma'ruf, wato yin ayyuka na alkhairi ko kuma taimakekeniya iya tsawon rayuwar dabban ko kuma rayuwar wanda aka bawa amfanin wato ainihin dabba. Wannan Laraba na yi, ya zo a hadisi daga cikin kyawawan ɗabi'u ko kuma cikin abin nan a shu'abul iman, rassa na imani, akwai manihatu anzi, wato ka ba da akuya ka ce mutum ta tatsa nonon ta, ko da ke mu ba mu cika shan nonon akuya ba, to a ce saniya Bari a ce shanu, a baka garken shanu, sai ka kafa kamfani kawai na sare kwasam, sai ka kafa gidan nono kawai kana sayarwa, shikenan an yaƙi talaucinka, an yaƙi talaucinka idan an maka haka. To sai ce wa khidmatul abdi hiya al-ikhdamu wal hawzu fihi ma lahu iltizamu hayatu mukhdamin aw al mamnuhi aw amadin uyyina bit tasrihi. Wa khidmatul abdi, hidiman bawa, in an baka bawa ya dinga maka hidima, hiya al-ikhdamu, wannan shine ake ce masa ikhdam. A ce ga bawa ne ya dinga maka hidima tsawon rayuwarka ko tsawon rayuwarsa shi bawan, wannan ya ce masa ikhdam. Kaga shi ma amfanuwar bawa aka maka, ko ya je gonarka, ko ya maka aiki a gida, ko ka sa shi aikin kuɗi kana karɓan kuɗi, shi ma dan uwan umra ne, amma ana ce masa al-ikhdam, wato ba da hidima. Sai ce wal haudu fihi ma, karɓa a cikin su, wato minha da ikhdam, wato minha shine ba da amfanuwan dabba, al-ikhdam kuma mallakar da hidimar bawa ko baiwa tsawon rayuwar bawan ko rayuwar baiwan, ko tsawon rayuwar wanda ake wa hidiman, ko tsawon rayuwar wanda ya ba da hidiman, ko a ayyana kamar shekara 1 ko shekara 2. To karɓa a cikin wa'innan lahul tizamu, yana da lizimta. Ma'ana shi ma da mutum zai zo ya ce baka ga dabba nan, don fihi ma da minha da ikhdam ya shiga, ga dabba nan saniya na baka ka zo ka dinga tatsan nononta har abada ko har ta mutu, to sai baka zo ka karɓe ta ba sai ya mutu, shikenan ta zama gado. Amma da zaka zo ka karɓa, ba dama ta zama gado sai ran da ka mutu, sai ta dawo gado. To haka nan bawa ko baiwa, idan aka baka yi musu hidima, su maka hidima, suna maka hidima, suna maka hidima tsawon rayuwarsu ko tsawon rayuwarka ko tsawon rayuwar wanda ya baka, za su ci gaba da maka wato hidima, amma sai ka karɓa wannan hidima ya lizinta, sai ka karɓi bawan. Wato misalin wannan, kamar mutum ya ware tirela guda biyu a cikin motocinsa, sai ce wannan na baka, duk kuɗin da suke samuwa naka ne. To sai ka zo ka karɓe su, suna hannunka, duk abin da suke kawowa ya zama naka zuwa shekara 1 ko shekara 2, ko tsawon rayuwarka ko tsawon rayuwarsu ko tsawon rayuwar wanda ya baka. Ana ce masa al-ikhdam, wato baka hidiman wani abu ko galla na wani abu, amfanuwan wani abu. Yasa ce abin nan hayata mukhdamin awil mamnu'i, hayata rayuwar mukhdamin wanda ake wa hidiman, a bashi dabba, abin nan bawa ya dinga masa hidima iya tsawon rayuwar hidiman abin nan, iya tsawon rayuwar wanda ake wa hidima, awil mamnuhi, ko wanda aka bawa dabba, in dabba ce almamnu, wanda aka bawa dabban kenan, tsawon rayuwarsa tana bashi nono yana sha ko yana sayarwa ko yana hawan wannan dabban. Mota ne a ce ka baga motar hawa nan, kai ta hawan ta tsawon rayuwarka, ana ce mata minha, tsawon rayuwarka. Au amadin, ko kuma wani zamani uyina da aka ayyana bi tasrihi, tare da bayyanawa. A ce ga bawan nan ya maka hidima shekara guda, ga dabban nan ka sha nonon ta na shekara ɗaya, ga motar nan ka hauta na shekara ɗaya, bayan shekara ɗaya ka damin da mota. Ya halatta, ko mustahabi ne ma, abu ne mai kyau. Inda ana irin wannan da an yaƙi talauci da yawa. Wani in ka bashi abun gaba ɗaya ƙila zai je ya sayar, sai ka ce to baka bashi ba, ka bashi abun amfanin abun kawai ya ta amfana, shi ma sai kaga ya tara har zai iya sayan nasa. Sai ce wa ujratur ra'i lima qad muniha ala allazi bi minhatin qassamaha. Wa ujratur ra'i, wato ladan wanda yake kiwo, in an baka dabba aka ce ta dinga maka, ka dinga tatsan nononta, to waye zai kiwata ta? Waye zai dinga ba da ladan kiwo din? Shine ma da ya ce wa ujratur ra'i, ladan mai kiwo, lima qad muniha, ga abin da aka bayar na dabba da aka ce ka ci gaba da hawanta ko shan nononta ko sai da nonon, alallazi bi minhatin qasama, alallazi qasama, yana ga wanda yayi kyautan ne, bi minhatin, da wannan kyauta ne.
Yana ga wanda ya yi rangwame bi minhatin da wannan kyauta. Wanda ya baka shi zai biya kuɗin mai kiwo. Ah, yanzu idan na baka saniya nace ka dinga tatson ta, amma kai zaka dinga kiwata min ita, ai wannan ba kyauta na baka ba, ya zama ladan kiwo kenan, ya zama ladan kiwo. A'a, ni zan biya kuɗin kiwon, kai kuma nonon kawai ba ruwanka, in lokacin tatsa ka zo ka tatsi nono kawai. To wannan shi na baka kyauta, na baka amfani. Amma yana ce ka dinga kana tatsan nono, ba kyauta ne, wahala nake maka, wannan ina maka wahala ne. To shi yasa aka ce ladan kiwon na wanda wato ainihin ya ba da dabban ne. Haka nan idan kuma ba kiwata ta ake ba, tana gida ne, ana kawo mata ingirici, ana kawo dusa da ganye, ciyawa da sauransu. To wanda ya ba da amfanin wannan dabban, mai dabban kenan, shi zai dinga kawowa, shi zai dinga ba da amfanin abin nan, shi zai dinga kawo abin nan, abincin da za ta ci, ko kuma shayar da ita, duk shi zai dinga ba ta ruwa, ba wancan ba. Amma in dama tana mar'an ne, inda an kewaye ne, tana akwai wurin cin abincin ta wurin, akwai wurin shan ruwanta, kaga wannan ba ta buƙatar mai kiwo. Shikenan, wannan dama babu wani mai ba da kuɗin kiwo ko wanda za a ce yana kiwo. A ce lambu ne ga ciyawa, kamar yadda wasu suke yin babban jeji su kewaye shi, ga ciyawa ga ruwa, kowace dabba tana kiwo kuma ta san wurin shan ruwanta. To kaga in haka ne dama ba buƙatan a ce sai ka ba da wani abu. Sai ce wa ja'izun limanihim fi hashira bima yara najiza aw mu'akhkhara. Wa ja'izun, ya halatta, limanihim, ga wanda ya ba da dabba, fi hashira, fiha, dangane da sha'aninta, ashira wato saya. Idan ka ba mutum dabba kace dinga shan nonon ta tsawon rayuwarsa, ko kuma zuwa shekara kaza, ya halatta ka sayi wannan abin da ka bayar din. Muka ce wannan gararin baya cutarwa saboda kyauta alheri ka masa. Wani da na ce ka dinga tatsan saniyan nan zuwa shekara 2, yana buƙatan saniyan nan, zan sai da ita ko zan ci, zan yanka in ci nama, ko ba na son rabuwa, nawa za ka sayar min da wannan tatsan da za ka yi na shekara 1 ko shekara 2? Ya ce ka 300,000. Shi kenan sai ka bashi. Ai baka kware shi ba ko, tunda kyauta ne, kuma kai da ka sayar ba tilasta maka aka yi ba. Wani a cikin babul ma'ruf, ba babin ciniki wani, shi yasa aka ce ya halatta. Yace bima yara, da abun da mai sayan yake gani, na jizan, ko take ya bashi kuɗi, au mu'akhara, ko kuma a jinkirta, a ce za a bashi kuɗin amma zuwa abin nan baɗi ko zuwa wata kaza. In ya yadda shi kenan, ko kuɗi a hannu ko bashi kenan, ya halatta, ko kuɗi a hannu ko bashi. Tare da cewa in tsawon rayuwansa ya bashi, ba a san iya kwanakin ba, ko zuwa shekarar ma ba a san iya nonon da za a tatsa ba. Kaga inda ciniki ne, babin kasuwanci ne, akwai garari a ciki. Amma tunda kyauta aka baka, ko wanda ya baka kyautan shi zai siya, wannan babu matsala a ciki. In ka ga dama za ka sayar ma, in baka ga dama ko ka ce a ni ba zan sayar ba. Ila kai ma ka fi son a saya ɗin akan ɗawainiya na kullum ka je ka da, ƙila kana buƙatan wasu dunkulallun kuɗi za ka buƙata, shi sai ka sayar. Kaga ya zama kamar aka alherin wannan kuɗin ne, kamar kuɗin aka baka kawai maimakon amfanuwa da amfani na yau da kullum. In kuma ta shefi maka sauƙi, ta shefi maka amfani, kawai sai ka ce ni ba zan sayar ba, zan ci gaba da tatsan nono, zan ci gaba da hawan dabban, shi kake buƙata. Shi sai ka ci gaba da amfani da ita zuwa wato wasu lokuta, zuwa lokacin da aka yi adadi, ko zuwa iya tsawon rayuwarka, ko har dabban ta mutu. Wannan shine ƙarshen wannan babu. Wannan dukkan su abubuwa guda uku nau'o'i ne daga cikin nau'o'i na kyauta wanda kuma shari'a ta halatta su ba dalili da ya. Sai faslun fi irfaqi, fasali da ke bayanin wato kyautata makwabci, shine irfaq. Al-irfaq, daga makwabci kafa yayi amfani da wani abu na gidanka, yayi amfani da wani abu na gida, ana ce masa al-irfaq. Asalinsa daga arrifqu ne, arrifqu shine tausasawa. To kar ka zama mai tsanani a makwabtakanka, ba a isa a taba abun gidanka ba, ko katanganka ba a isa a jona da katangan makwabcinka ba, ba wani abu da ko hanyar gidanka ba a isa a bi ba, ko makamancin wannan. A'a, duk abin da akwai maslaha a ciki kuma ba cutuwa za ka yi ba da yawa, To ka daga makwabcinka kafa ya yi shi. Kaga wannan zai zama na abin nan zai zama husnul jiwar, wato kyakkyawan makwabtaka ke. Shi makwabcin ya zama azzalimi, to akwai matsala a makwabtaka da shi. Ko ya zama marowaci, nan ma akwai matsala a makwabtaka da shi. Amma ya zama adali mai alheri, saboda akwai haƙƙin makwabtaka. Wannan shi ake cewa al-irfaq, shine ida'u manafi'a tata'allaqu bil aqar, ba da amfani wanda yake da alaƙa da gida ko fili ko shago ko makamancin wannan. Wannan ya duk wani wanda kake makwabtaka da shi a usul ko a gona ne, in akwai wani abu da zai amfani da shi na kan iyaka ko ya ɗan taɓa gonanka, kan misali a ce zai zo zai shiga gonansa ne, wannan hanyar da zai bi ya ratsa raba ba ta da kyau, sai ta cikin gonanka zai shiga, ya shiga da takinsa ko kuma ma'aikatansa su shiga ta cikin gonanka, ko ba za su cutar da kai ba, to ka yadda ya shiga ta cikin gonanka ne, ko da iya wannan. Ko wani ruwa ne zai jawo wanda zai shigo cikin gonanka, amma zai ɗan shiga ta cikin gonanka haka ya fita, ko ba zai cutar da kai ba, ba matsala, sai ka yadda da shi. Wannan yana daga cikin kyautatawa makwabci. Ko kuma makwabcinka ne a gida, sai ya zo ya jona katangarsa da tasa, baya buƙatan sai an yi katanga biyu, dama akwai katanga tsakaninka da filinsa, da ya zo zai gini sai ya gefe da gefe, wannan katangar da ke tsakaninku kawai ta wadatar. Kar ka ce a ni ba za ka jona min katanga na da katanganka da tawa ba, kenan sai ya ƙirƙiri wata katanga. A in ka yaka baka kyauta ba, ko manzo Allah sa sama ya hana bashi ya haɗa katangan sa da taka, matukan ba cutar da ba rusa maka katangan zai yi, gininsa da gininka. Ko shago ne an yi rumfa, ka ce ba za ka jona rumfarka da tawa ba, bai shagunan ma a jone suke, amma rumfa ce dole ka bar gab tsakanin nawa da na'a, ka bashi. Idan filan da kai ko abin nan katakon da kasa zai iya ɗaukar rumfansa da taka, shikenan. In bai ɗauka ba sai kafa nasa, amma ya jona kwanon tare da naka, ko dangan abin nan zanen tare da naka. Wannan yana daga cikin wato iya makwantaka ko kyautatawa makwantaka. Manzon sama ya faɗi hadisai da yawa dangane da haƙƙin makwabci, tunda Qur'ani ma akwai. To da haka wal jari zil qurba wal jari junubi was sahibi janbi, makwabci na kusa da ne nesa duk suna da haƙƙi a kan. Manzon sama ya ce ma zala Jibril yusini bil jari hatta zanantu annahu sayuwarrithu. Malaika Jibril bai gushe ba yana min wasici da in kula da makwabcina, in kyautata makwabcina. Sannan ne zaton makwabci zai gaji makwabci, ma'ana za a shar'anta a ce in ka mutu ma makwabcinka ne zai gaje ka, sannan ne tamanin haka, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. So da haƙƙin makwabci ga makwabcinsa, to kar ka zama baƙin makwabci wanda ba daga kafa, ba afuwa, ba alheri, ba daidai ba ne. Sannan wani hadisi ya ce man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim jarahu. Duk wanda ya imani da Allah da ran lahira ya daraja makwabcinsa, ya karrama makwabcinsa. Sanda aka haɗa ka da Allah, aka tina maka imaninka da ranar lahira, aka ce ka kyautata makwabci. Da wanda baya kyautata makwabcinsa, akwai alamar tambaya a imaninsa da Allah da kuma imaninsa da ranar lahira. Manzala sassama ya ce wallahi la yu'minu, wallahi la yu'minu, wallahi la yu'minu, wallahi bai da imani, wallahi bai da imani, wallahi bai da imani. Sabai suka ce laqad khaba wa khasura, man huwa ya rasulullah? Wannan ya taɓe yayi asara, waye ne? Manzo sun ce man la ya'manu jaruhu bawa'iqahu, wanda makwaccinsa baya amincewa da sharrinsa, kullum makwaccinsa a tsorace yake zai masa sharri, wannan bai da imani. Aka cewa manzo Allah sama ga wata mata nan tana kwana sallah, tana wuni azumi, amma tana cutar da makwabtanta. Manzo sama ya ce hiya fin nari, yar wuta ne. Qiyamul lailinta da azumin nafilanta ba zai hana ta shiga wuta ba, yar wuta ce. Saboda mai cutar da makwabcinsa dan wuta ne. Wani ya kawo kuka, zo hadisi ya kawo kuka wajen manzo Allah sallallahu alaihi, makwabcinsa na cutar da shi, an yi an yi ya daina yaki. Sai ce to ka fito da kayanka ƙofar gida, ka ce za ka ƙaura, amma kar ka ƙauran, ka jibjiya ƙofar gida. Duk wanda ya zo ya tambaye ka ya aka yi, sai ka ce za ka ƙaura, me yasa? Sai ka ce makwabcina ne yake cutar da ni. Ya je jibba kayan sai fitar ƙofar gida ya tara. Duk wanda ya zo ya haka, zan ƙaura ne, me ya faru? Lawa ne makwabcina ke cutar da ni. Ya ce Allah ya tsine masa.
Wannan ma ya zo ya haka, ai wane ne yake cutar ni, ba zan iya zama da shi ba, zan bar anguwan, Allah ya tsine masa. Aka dinga tsine masa, makwacci hankali sai tashi ya zo ya kama makwacci, don Allah ka yi haƙuri, ka yi haƙuri, ba zan sake cutar da kai ba, ka koma, ka koma. Shike ne ya koma gida. Kaga zalunci ne yake, azzalumi. To ba a yadda da cutar da makwacci ba. Kuma makwacci ai shine shaidan ka na lahira ma, baka sani ba, in ka mutu makwabtanka za su ba da shaida akan ka na alkhairi, sai mala'iku su ce amin, sai ka tafi aljanna. Ko kuma su ba da shaida akan ka na sharri, mala'iku su ce amin, sai ka tafi wuta. Ba wanda ya san mutum sama da makwabcinsa ai, makwabtanka ne. Bisa wani zai ba da shaida, sai na Umar ya ce dakata, kai makwabcinsa ne da ka san shiga da fitansa? Ya ce a'a. Ka taɓa yin tafiya da shi? Wanda da tafiya ne ake gane ɗabi'un mutum. Sai ka yi tafiya da yanzu akwai wanda za ka zauna da shi wallahi shekara 10 in dai ba makwabcinka wani ba za ka gane waye ba, sai ran da ka yi tafiya da shi ta kwana 2 ko ta kwana ko ta sati ko ta wata, sai ka gane halayensa masu kyau da marasa kyau. Sai kai ma kai ka taɓa tafiya da shi? Ya ce ban taɓa. Ka taɓa mu'amala da shi na kuɗi wanda ake gane amanan mutum? Ya ce ban taɓa yi ba. Ya ce to tashi ka tafi, ba za ka ba da shaida a kansa. Wani sai ka yi mu'amala da shi na kuɗi za ka gane azzalumi ne ko mai amana ne, sai ka yi mu'amala da shi. Ya suka ce la tamda hamnan ra'am hatta tujarribahu wa la tadhummannahu min ghairi tajribi. Kar ka yabi mutum ba tare da ka jarraba shi ba, kar ka kushe shi kuma sai ka jarraba shi. To makwacinka shi zai ba da shaida a kanka, to kuma sai zama kana musguna masa, baka kyautata masa, baka daga kafa, kana cutar da shi da abubuwa daban-daban. Ko ka yi wata kwata, wani lambato, kana zubar da dotti yana shiga cikin gidansa, ko kai wani wundo kana leƙa sirrin gidansa. Duk yana daga cikin abin da ke cutar da makwabta, ko wani abubuwa daban. So duka wannan shari'a ba ta yarda da shi ba. Abinda shari'a ta karrara ta tabbatar shine ka ba makwabcinka wato haƙƙinsa, ko da kafuri ne ko wanda ba musulmi ba. Wajari junubi, wasu malaman sun fassara shi makwabci wanda ba dan uwa ba, wasu kuma suka fassara makwabci wanda ba musulmi ba, kuma duk zai ɗauka. Shi yasa suka ce maƙwabtaka makwabci kala uku ne. Akwai makwabci wanda ba musulmi ba, yana da haƙƙin maƙwabtaka, dole ka kyautata masa. Akwai wannan haƙƙin tsakaninka da shi na alheri, na ɗaga masa ƙafa, na rashin cutar da shi. Sannan akwai makwabci wanda yake musulmi amma ba ɗan uwanka ba, wanda yana da haƙƙin maƙwabtaka, yana da haƙƙin musulunci. Haƙƙi biyu zai ci: ka kyautata masa kyautata na maƙwabtaka, ka kyautata masa kuma kasancewansa musulmi. Sannan abu na makwabci na uku shine makwabci musulmi kuma ɗan uwa na jini, yana da haƙƙin maƙwabtaka, yana da haƙƙin musulunci, yana da haƙƙin yan uwantaka na sadar da zumunci. Ka kyautata masa irin kyautata da ake wa makwabta, ka ba shi haƙƙi irin haƙƙin da ake ba musulmi, sannan ka ba shi haƙƙin yan uwa, shine sadar da zumunci. Haƙƙi uku kenan, haƙƙi uku. To kuma makwabcin nan ba wai sai wanda gidansa yake ɗamfare da gidanka ba, lallai shi ya fi haƙƙi a maƙwabtaka. Don Aisha radiyallahu anha ta tambayi manzo Allah ta ce ya Rasulullah, idan na ɗan dafa ɗan farfesu na, ɗan romo na, wa zan bawa, wa fi cancanta a makwabtana? Manzo Allah ya ce wanda ƙofar gidansa ya fi kusa da ƙofar gidanki. Kaga makwabci wanda yake haɗe da kai kenan. Ina ko wasu makwabtaka shine wasu malaman suka ce da dama da hagu da gaba da baya duk makwabtanka ne, sai ka ƙirga gida 40. Dama ka ƙirga gida 40, hagu gida 40, gaban ka gida 40, bayan ka, duk wa'annan gidajen makwabtanka ne. Gidaje nawa kenan? 40 sau 4, 160. Ya wannan gari ne guda, gari guda kenan, duk makwabtanka ne. To amma wa ya fi haƙƙi na kusa? Sannan sai mai bi masa, sai mai bi masa. Ila wani zai wata ma bai ji labarin ka ba, amma shi ma makwabcinka ne. To ballantana makwabcinka da kuke haya gida ɗaya, as-sahibu bil jambi kenan, wannan a gefen ka ma yake, kamar makwabci ne na tafiya wanda kake tafiya tare da shi a mota ɗaya ko a jirgi ɗaya kuna haɗe. To wanda kuke haya, ga ɗakin ka ga nasa, a gida ɗaya kuke, shi yafi kowa haƙƙi a kanka a cikin maƙwabtan. Ai shi in tukunyanka na tafarfasa ma yana jin ƙanshi, wani ga lokacin da ake tsame nama yana gani, lokacin da ake yanka lemo da ayaba da abarba Yana gani lokacin da yara suke yawo da biskit da sauransu da abinci da duk yana gani. Kaga shi fi cancanta ka kyautata masa. Wannan kam yawunsa ya taru. Yasa manzo sama ya ce Aisha, idan kin yi farfesu ki yawaita ruwan, romon yayi yawa don ki bawa makwabtanki. Ko dan tsoka ɗaya ne dai aka haɗa da ɗan romon, bari in ka haɗa da ɗan biredi ko doya ka miƙa ko gurasa ka miƙa masa, zai mai da yawunsa. Amma kullum ƙanshi kawai abu na tafarfasa kawai, matarka ta shiga kicin ta fito, ita kuma wannan tana ƙarshen ta sai ya haddasa gaba ma a tsakaninku da matan kun duka. A zo a ci babu bismillah, a kana akwai ruwa a ciki, akwai ruwa. Kuma kyautata makwabta tun kafin zuwa musulunci abu ne mai kyau. Wani yana cewa nari wani dari wahidatun qalbi ilayhi yanzilu idu, ya ce ni wuta na da na makwabci na duk ɗaya ne. Ne na kunna ina girki, to girkin na da na makwabci na ne nake yi. Yace kuma lokacin da tukunya take tafarfasa ɗin nan, duk hankali na yana kan makwabci na, in ga cewa an gama abinci an kwashe, shi ma an bashi. Duk wanda ka rayu da shi kake masa irin wannan, ai kun zama ƴan uwa kawai. Ran da ya rabu da kai dole ya kuka, dole ya tina ka, dole ya be ka, dole ya maka addu'a mai kyau. Za ga wani yana da wadata amma kuma makwabtansa dai sai dai su ji ƙanshi kawai. Kaga wannan ba daidai ba ne, ko ɗan kaɗan ne, don wanda ya baka kaɗan gobe zai baka mai yawa. Kuma judul muqilli idza ataka na'ilan huwa muksirun fil ghina fal judu siyani. Wanda ya baka mai yawa da wanda ya baka kaɗan duk ɗaya ne ai. In wanda ya baka kaɗan ɗin iya ƙoƙarin sa yi, babu wani matsala a ciki. Mala ya ce irfaqu jarin hasanun lil jari bi masqanaw tariqi naw jidari wal haddu fi dhaka wal haddu fi dhalika in huddathu fi wa udda fi irfaqihi kasalafi. Irfaqu jarin, tausasa wa makwacci, hasanun abu ne mai kyau lil jari ga makwacci, kyautata masa kenan, ka bar shi amfani da wani abu naka, wannan abu ne mai kyau. Sai ka misali ya ce bi maskan a wajen shan ruwa. To ko dabbobi ne kana da inda kake sha da dabbobin ka, shi ma yana da shi, to ka ƙyale shi wata ran ya sha a nakan in nasa yana da matsala, abu ne mai kyau. Ko gida ne kana da bohol, ka dan miƙa makwacinka talaka wanda bai da bohol, ai ruwan baya karewa, sai dai kawai zai ci maka unit ne ko mai in generator ne. To me matsala ce in dai kana da hali, alheri ne, ruwan ba karewa zai yi ba. To kaga maskan kenan, shayarwa, yi amfani da ruwan gidanka. Au tsariƙi ko hanya, ya dinga wucewa ta hanya, hanya ta haɗa ku, amma hanyar filin gidanka ne dinga wucewa ta kawai, ka masa afuwa, ka ɗaga masa ƙafa, wannan babu laifi. Au jidari, ko kuma ya amfani da garunka, ya haɗe da naka, ko ya yi rumfa ta cikin gidansa, kai ba za ka yi amfani da katangan ba, ya tsora itacensa akan katangan ya yi rumfan. Me matsalan? Za ta ragu ne? Ba za ta ragu ba. Amma shaidan zai iya cewa zai rusa min katanga ko ne, ko ba ta rushe ba. Wannan kan wajibi ne ma, wajibi ne ka bar shi ya jona da katanganka. Don hadisi ya inganta daga manzo Allah sallallahu alaihi, hadisi ingantacce, hadisi ma Ahmad. Manzo sallallahu ya ce la yamna anna rajulun jarahu an yaj'ala khashabahu ko khashabatahu fi jidari. Kada mutum ya hana makwaccinsa ya sanya katakonsa ko azaransa a garunsa, a katangansa kenan ko garun gidansa. Wato kada makwaccinka zai ɗan rakuɓa wani itacensa a jikin danganka ko katanganka ko jikin garunka, ka ce za ka hana shi, kar ka yi haka. Manzala ya maka kashedi, kar ka yi. Abu Huraira ya rawaito wannan hadisin, wata ne ya ce mali arakum anha muridin wallahi la armiyanna biha baina aknafikum. Yace ya nake ga wannan kuna bijirewa wannan sunan, ba kwa son ku saurare ta. Yace wallahi na dinga faɗan ta kenan, shi ma'ana sai na jefa ta tsakanin wato ainihin kafaɗin ku ko kuma tsakanin farfajiyan ku. To da haka ya ce sai na dinga faɗanta, kada wani makwacci ya hana wani makwacci haɗa katangansa da tasa, ko jingina wani itacensa da dangansa ko katangansa ko kuma garunsa, kar wani ya haka. Kaga wannan shine al-irfaq din kenan.
Ba wa makwabci wato haƙƙinsa, ba shi dama ya yi amfani da wani abu na gidanka, ko ruwan gidanka, ko filin gidanka, ko ginin gidanka, matuƙar ba cutuwa za ka yi sosai ba. A babin alheri ne, babin makwabtaka ne. In ka kyautata masa, kai ma Allah ta'ala ya kyautata maka. Wa asin kama asan Allahu ilai, ka kyautata inda Allah ya kyautata maka. Wallahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhihi. Allah yana taimakon ba matuƙar bawa yana taimakon dan uwansa. Ba kai ƙoƙarin cin filinsa ba, ba kai ƙoƙarin cutar da shi ba, kai ƙoƙarin amfanar da shi. Shine al-irfaq, wato tausasawa makwaci ya tausasa makwabtansa. To haka nan irin abin da ya shafi aro, kana da diga a gidanka, in makwacinka zai tambaya, zai dan toni wani rami a gidansa ka bashi, ko magirbi ko cebur ko manjagara zai shara, ko tsintsiya ko ta sufana, abu ne da ake amfani, ko ta tukunya babba, zai dan yi abinci mai yawa a gidansa bai da shi, sai ka bashi, ko bokiti, duk abin da ake amfani da shi yau da kullum, yau da kullum, in kana da shi ka bayar, matuƙar ba amfani kake da shi a lokacin ba. In ka hana kuma, to ka shiga cikin wayamna'una al-ma'un, masu hana abun amfani na yau da kullum. Ana misali da irin waɗannan abubuwa na tukane da diga da sauran, Allah ya zarge su. To kar ka zama mai hana wani abun amfani na yau da kullum a gida, ka dinga bawa makwabtanka. Makwabcinka dan uwanka ne, bare ka toshe masa hanyar da zai fita, ka ce bai zai fita ta kusa da gidanka ba, ko bai zai zauna a ƙofar gidanka ba, ko bai zai ƙila shi ɗan lungu ne bai da ƙofar gida, amma yana yin baƙi, sai zai zauna a ƙofar gidanka. Me zai cutar da kai? Ya shimfiɗa taburma ya tarbi baƙinsa, babu wani matsala a ciki. In ya buƙaci yau zai yi wasu manyan baƙi, don Allah yana buƙatan falonka, ya zo ya tarbe su a falonka, ba matsala, ko a gaban gidanka. Ballantana ce bishiyar gidanka ya zo ya kwanta ya sha iska, ko ya zo ya zauna ya huta, ka ce ba zai zauna a ƙarƙashin bishiyarka ba. Ai kaga wannan makwatakan ta yi muni, ta yi muni. Idan kana da mota, matarsa tana naƙuda da daddare, ya zama zai iya tasanka ba tare da ya ji wani abu ba, ya ce wani don Allah a taimaka, matana tana naƙuda. Ka tashi ƙarfe 1 dare ko ƙarfe 2 daga bacci, ka kaɗe riganka, ka ɗauki kiɗin mota, ka zo ka ɗauki matarsa ka kai ta asibiti. Ka ce to in an sallame ku kuma don Allah ka mini magana, ka dawo da ita. Wannan ba shine makwataka ba? Shi makwataka. Amma ya zama zai ji tsoron yi maka, to ƙarfe 1 dare ina zai samu mashin, ina zai samu mota ko mashin da zai kai matarsa asibiti? To sai ya zama yana jin tsoro, bai zai iya tinkaran kama ya ce ka zo ka taimake shi ba. Ai makwataka ba ta yi ba, babu yan uwantaka ta makwataka a nan. Wannan zai tinkaran ka kai zai iya ƙofa lokacin da babu ma za a zo, waye ne, wani ne, wallahi muna cikin lalura ne, wani ne bai da lafiya, muna so ba asibiti. Ta to bari in zo in kai ku, mata na ita na kuda, bari in zo in kai ku. Bara ka ce don me yasa za ta tashe ni daga bacci? Kuma shi ma bai zai ji tsoron tasan ka ba, saboda ya san akwai kyakkyawar makwabta tsakanin ka da shi. Amma yanzu wani har bai zai maka magana ba, wannan makwabtakan ta yi muni, ba irin ta ake so ba. To wannan kyautatawan to abu ne mai kyau ga makwabta, kuma ka ba shi harkin makwabtakansa. Sai ce wal haddu fi zalika in hudda fi wa udda fi irfaqihi kasalafi. Wal haddu iyakancewa fi zalika a cikin wannan, in hudda in an iyakance, uktufi sai a bi wannan. Na baka kai amfani da ɗaki na, kila amfanin gonanka ne ka ɗauko ka rasa inda za ka yi da shi, ni kuma ina da wani ɗaki wanda ba na sa komai a ciki. Sai in ce to ka yi ajiye amfanin gonanka nan zuwa wata 2, abincinka a wata 2. To wannan iyakan, to iya wata 2 ka bar masa sito ɗinsa. Ko za ka yi ba zuwa ka ci kaza a cikin gidansa, shikenan, in an yi iyaka shikenan. Ko za ka yi amfani da wani abu na gidansa zuwa lokaci kaza, shi ma yana buƙatan abun ya yi amfani da shi. Ko za ka ɗauki ceburinsa ko magirbi ko fatanya ko diga ko manjagara ko wata tukunya ko wasu kwanuka da ake amfani da su ko filet na kwana kaza, to iya abin da aka yanka in ka gama amfani da shi zuwa wannan lokacin ka dawo masa da kayansa.
To da almuslim an to a bi wannan ajalin da aka yi, akwai ajali. In ko ba ajali aka yi, a ka haɗa katanganka da tawa, zo ka ɗora rumfa, abin nan, katakon rumfan kan nan ka ɗora ta akan ta, ko kuma za ka yi ɗaki ka haɗe da katangana, sai ka yi gini guda ɓangare uku kawai, nan ɓangaren ka haɗa da katangana, kuma ba a sa maka ajali ba, kaga wannan har abada ne kawai. Ba ran da za a ce a'a yanzu ka rusa gidanka ko ka raba ainihin ginin ɗakinka da katanga, babu wannan ranar. Ko ba a gaya maka wannan an baka ne kawai har zuwa har abada. To kaga wannan duk haƙƙi ne na abin nan makwataka, kuma kyautatawa ne irin na makwata. To in an yi ajali a bi wannan ajali. Sai ce wa udda fi irfaqihi kasalaf. Idan kuwa ba ya ajali ba, wa udda sai a kidan ya fi irfaqihi wajen amfani da wannan abun kasalafi kamar rance. Ka san rance ba kowanne ne ake masa ajali ba. In kai rancin kayan mutum, ka ari kayan mutum za ka yi amfani da shi. To ko ba ajali ba, in ka gama amfani da shi ka dawo masa da kayansa. Ka ce ba ka aron cebur, ba wani aiki ne za ka yi, ba zan yi zaton za ka yi shekara dai baka dawo da cebur ba. To gwargwadon yadda ka mori abun sai ka dawo da shi. Wala wani biki ake ba ni aron riga, sai ka bashi, kaga bikin ya watse sai ka dawo masa da shi. Na son na kai mata na unguwa, ba ni aron mota, in ka je ka dawo sai ka dawo da shi. Duk wani abun aro in ka gama amfani ba ajali ba, gwargwadon abin da ka ara saboda shi din in ka amfani da shi sai ka dawo da shi. In kuma an masa ajali to kaga zuwa wannan ajali ne. To shi ma haka abin da ya shafi harkan abin nan, harkan makwataka. Kaga ka ɗauki aron taburmai, za a yi ɗaurin aure a gidanka ko za a yi biki, sai ka zo ka ɗebi taburman gidan. To an gama da wannan aure sai ka dawo da su. In kuma mata ne suke buƙata aka gama biki sai ka dawo da su, amma ba za ka iya ba. Wani ya aure in ya ari kayan makwacinsa shikenan, ba ranar dawowa da shi. Kaga wannan gobe in ya zo ya nemi aro ba a bashi ba, ba a yi laifi ba, ba a yi laifi. To duk abin da yake na kyautatawa ne na makwantaka, in ba masa ajali ba to ka kaddara aro aka baka, shine kasalafi kenan. To kuma kayan aro kuma ko ba a ce ga da za a ci ba, in ka gama amfani da shi abin da ka karɓa saboda shi za ka mai da shi. To kar kuma ka je ka mallake abun ka ce kai babu ran da zaka dawo da shi, a ba naka ba ne. Shi ma yana amfani da shi, kuma wani ma dan uwanka zai zo ya ara, ba kai kaɗai ne makwabcinsa ba, yana da wasu makwabtakan banda, wato banda kai. To wannan babin da yana magana akan abubuwa na yau da kullum da ake ba wa makwabta su yi amfani da shi ko har abada ko kuma zuwa wani ɗan lokaci gwargwadon yadda wato ainihin aka baka ko al'ada ta gudana. Kada mutum ya zama mai baƙin hali a tsakanin wato ainihin makwabtansa, domin su ne shaidunsa na duniya kuma su ne na lahira. Allah ta'ala ya ƙara mana imani da tsoro Allah. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa.